إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu yammacin a Juma'a ne, a 10 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, hijira tana 1447, daidai da 7 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na tara daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun 38 fa'ida fil ashril awakhir wa lailatul qadar, wata fa'idoji 38 game da goman ƙarshe na watan Ramadana da kuma a dare na Lailatul Qadar. Malam ya tattara fa'idoji bisa doron littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da maganganun malamai, yana kama na su, yana sharhi da ƙarin bayani. Allah ya saka mishi da alheri. Wannan ci gaban karatun littafin ne a ɓangare na biyu. Mun karanta ɓangare na farko, fa'idoji game da goman ƙarshe, wanda muka wa kasusuwan a take da al'ashirin awakhir tun daga fa'ida ta 1 zuwa ta 15. Sai wannan ɓangare na biyu na karatun, a wanda game da dare na Lailatul Qadar, wanda muka wa kasusuwan take da Lailatul Qadar daga fa'ida ta 16. A Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadar. Mun tsaya a ta 30 ko za mu tashi ta 31. Na ganin yau za mu sauke littafin, haka nake wannan abin da ya rage mana. Malam ya ce a fa'ida ta 31: min alamati Lailatul Qadar anna shamsa tatlu'u fi sabihatiha bayda'a la shu'a'a laha. Malam ce min alamati Lailatul Qadar, daga cikin alamomin dare na Lailatul Qadar, alamomi da ake gane wannan dare ne na Lailatul Qadar, anna shamsa, rana, ta tulu'u, za ta fito, fi sabihatiha, a safiyar ta, baida'a, za ta fito fes, mai haske, mai haskakawa, la shu'a'a laha, amma hasken da baya cutarwa, ba mai tsananin zafi ba. Ga ta a zahiri hasken menene, ranar za ta yi zafi saboda yadda ranar ta fito ta yi kwal, ta yi haske mai sosai. To amma mai hasken ba mai watakan zafi ba, ba mai cutarwa ba. Ko mun gane ko? Mana ce faƙadar zakara Ubayyu bin Ka'ab radiyallahu anhu, haƙiƙa sahabin Annabi, Allah ya daɗin ya tsira da aminci a gare da mutan gidansa, Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah ya daɗin yadda a gare shi, ya kasance ya ambata ya cewa annahu ya arifuha, cewa shi yana saninta, yana gane mata. An gane, yana ganewa, yana iya sanin shi dare na Lailatul Qadr bil alama, da wata alama, au bil aya, ko kuma da wasu ayoyi. Duk dai abin da yake nufi dai al'aya yana nufin alama. An gane ko?
Allati akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce yana iya ganewa da alamomi da ayoyi da alama da aya wanda Annabi sallallahu alaihi, manzon Allah, Allah daɗin tsira da aminci a gari da mutan gidansa, ya ba mu labari. Shi Ubay ɗan Ka'ab yake ba da labari cewa yana ganewa da alamomin da Annabi sallallahu alaihi, manzon Allah, Allah daɗin tsira da aminci da mutan gidansa yake ba su labari. Annaha, cewa ita rana, ta tulu'u yawma idhin, za ta fito a wannan yinin, la shu'a laha, watakan ba ta da zafi, zafin ba mai hana mutum saka ba ne, ba mai cutarwa ba. Wannan shine abin da ya faɗa. Idan dare ya watakan ya wannan, to idan gari ya waye, an gane, idan gari ya waye, to yinin wannan ranar to zai fito ranar ga haske, an gane, tana da haske, ta fito, amma kuma mai a zahiri za a ce ta kwalle, amma kuma mai ba ta da zafi. An gane ko? Wannan shine mala ya ce rawawu Muslim, ya ajiye nan ba Muslim ya rawaito 762. Wannan alama kenan. Malam sai ya ce fayastabshirul mujtahidu, da haka mai ƙoƙarin ibada, bawa mai ƙoƙari, mai dagewa, wanda ya zage dantse yana ta ibadu, to sai ya yi bushara, ya farin ciki, fi tilkan laila, ga irin wannan dare, ga wannan dare, wa yuqwa wa yaqwa imanuhu, kuma ya ƙarfafa imaninsa, wa tasdiquhu, da gaskatawarsa, wa ya'zumu raja'uhu, sannan kuma fatansa ya girmama, fi ma fa'ala fiha, na daga abin da ya aikata a cikin wannan daren, min ta'atin, na daga ibadoji, wa ibadatin, da kuma ibadoji. Ko kuma nan wa yu'azzimu raja'uhu, sai ya watakan na lillahi. Wa ya'zumu raja'uhu, sai a fatansa ya yi girma, ko wa yu'azzimu raja'uhu, sai ya girmama a fatansa, to da aiki da watakan abin da malam yake wannan shine, ka dage ka yi ibada, ka yi ayyuka na ƙwarai, biyayyar Allah, ibadoji, biyayyar Allah a wani dare, to sai gari ya waye, sai ka ga rana, an gane, ta fito fes, ta kwalle, amma babu cutarwa, babu zafi. A shaida sai ka ga wata alama na cewa daren da ya gabata dare ne na Lailatul Qadar. To malam ya ce sai ka yi wata kan bushara, kai farin ciki, kana fatan menene? Ai wannan ne daren can, wannan daren ne da haka mun dace insha Allah. Da haka me imanin ka sai yayi ƙarfi, ka menene, ka samu watakan imani cewa menene, cewa ka dace, kuma me ka yi imanin ka zai wannan na abubuwan da ka gabatar, da kuma fatan menene, ka imani Allah zai ba da wannan ladan, ko kuma ka yi imanin da cewa Lailatul Qadarin ta afku, sannan gaskatawarka ta yi ƙarfi. An gane, za ka samu tabbaci akan cewa menene, e jiya ne, saboda ga wata alama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan. Sannan kuma fatanka na samun dacewa, za ka yi fatan insha Allah, wata kan fatanka zai yi girma lalle Ina fatan insha Allah fatan ka zai girmama, na dace. An gane? Da irin menene da abin da bawa ya aikata na kyawun ayyuka, an gane, biyayyar Allah da watakan ibadoji. Wannan shine ina fatan mun wannan. Da aka abin da ya biyo ba ka gani na alamu sai ya sa mutum ya farin ciki, ya bishara da wannan daren, imaninsa ya ƙarfi da gaskatawarsa da kuma fatansa ya girmama daga abin da ya aikata na biyayya da kuma ibadoji. An gane? Malam ajalan ya ce yanzu ya duba a sharhal mumti libn al-Uthaymin, ya duba wannan littafin mujalladi na 6 lamba ta 497. Malam ya sai ya ce na fa'ida 32, min alamati lailatul qadri aidan annaha lailatun mu'tadila la harratan kula harratun wala barida mudi'atun mushriqa. Malai ce min alamati lailatul qadri aida, kuma na daga cikin alamomi na dare na lailatul qadr ko dare, alamomi da ake gane dare na lailatul qadr, annaha lailatun mu'tadila, cewa za a ga daren wata kan daidaitacce ne, babu hayaniya da wannan da wannan, za a samu dare daidaitacce ne na yanayinsa. La harratun, ba mai zafi ba ne, an gane, wala barida, kuma ba mai sanyi ba ne. Zafi wanda yake da zai damu mutum ya cutar, haka kuma sanyi wanda zai damu mutum ya cutar. An gane? Zai zama yanayin zai zama matsakaici, daidaitacce, babu zafi ko babu matsanancin zafi, haka kuma babu sanyi ko matsanancin sanyi. Sannan kuma mudi'atun mushriqa, za a samu a shi watakan rana to za ta zamto mai haske ne, mai watakan haskaka, mudi'atun mai haske ne, an gane, wanda daga diya, watakan mudi'atun hasken mai diya'u ne, ba mai watakan haske ne fes wanda ya wannan, an gane, mai haskaka abu. Mushriqa shi ma haske mai haskakawa, an gane, watakan mudiya hasken da watakan menene haske ne sosai, mushrika kuma mai haskakawa. To haske ka ce mudi'atun hasken haske, sannan mushriqa mai haskakawa. To ranar za ta zama mai, za ta zama haka. Ina fatan an gane. Ko an gane, ko kuma ya zama daren ma zai zama mudi'atun mushriqa, an gane, daren yana da haske mai haskakawa, an gane. Malam ya ce faqad qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fiha, manzon annabi Allah daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa ya faɗi game da ita cewa lailatun talqa, cewa dare ne wanda yake mai daidaitacce, an gane, bai da zafi mai cutarwa, bai da kuma sanyi mai cutarwa, kamar da zai fassara mana a gaba. La harratun wala barida, bai da zafi bai da sanyi, ko kuma bai da zafi mai cutarwa bai da sanyi mai cutarwa. To kaga shine kamar yadda ya fassara mana a ba daidaitacce. Sannan kuma tusbihu shamsu, rana za ta wayi gari, za a samu safiya, rana zai zama yawmaha. Tusbihu shamsu, rana za ta wayi gari, za ta bullo, safiyar rana zai yawmaha, safiyar ranar ita dare da ya kasance na lailatul qadari, hamra'a, ranar za ta zama ja da'ifa amma mai rauni, watakan tana da haske amma watakan za ta zama mai jajaja amma wanda yake mai rauni, watakan sabida rashin watakan cutar, watakan zafin rashin tsananinsa, an gane. To rana za ta wayi gari Za ta safiya na wannan yinin ranar, to rana za ta zama ja wadda take a mai rauni. Malai ajiye lamba ya ce rawawu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya rawaito 2192, wa sahul Albani, Shekul Albani ya inganta. Wa fi hadithin akhar, a wani hadisi daban, wa hiya lailatun talqatun balja, wata kan dare ne wanda yake mai daidaitaccen yanayi kuma mai haskakawa. An gane? To kaga kenan idan mun fassara kamar yadda ɗazu wancan hadisi, idan mun fassara wa daren a maganar shi dare ne wanda shi ma daren yana da haske mai haskakawa, kun ga wannan riwaya. Idan kuma ya zama yinin ne, duk fassarar ya wannan duka biyun. An gane ko? To malam ya ajiye wannan nan ya ce rawa Ibn Khuzaima, wannan lafazin da aka samu daban cewa dare ne, daren shi ma yana da haske mai haskakawa mai daidaitaccen yanayi, ba zafi babu watakan wannan sanyi mai cutarwa a ciki. Malam ya ajiye rawahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya rawaito lamba ta 2190, wasu haula Albani, Shekul Albani ya inganta. Malam sai ajiye lamba ya ce talqatun talqa, ma'ana sahalatu tayyiba ko kuma sahalatun tayyiba, watakan tana mai sauƙi da kyau. An gane? Shine ma'anar sauƙi da kyau, shine ma'anar talqa, ai laysa fiha harrun wala bard, babu zafi a ciki, babu sanyi, yu'dhiyan, wanda zai cutar. An gane? Kamar yadda na wannan a baya, babu sanyin da zafin, ko kuma ya zama akwai amma wanda babu wanda mutum zai ji haƙƙi cutar. An gane? Daren ne ko yinin ne na shi ranar. Balja kuma ai mushriqa, mushriqatun, wata kan mai haskakawa. Malam mushriqatun mai haskaka, ni ne na ce ai din. Fa'ida ta 33, min al'alamat allati la tathbut annaha laylatun la tanbahu fiha al-kilab aw yaqillu nabahu al-kilab fiha aw annaha la yanzilu fiha matar. Malai ce min al'alamat, daga cikin alamomin allati la tathbut, waɗanda ba su tabbata ba, waɗannan sun tabbata ga hadisai, da akwai wasu alamomi da ake faɗi ba su tabbata ba, annaha cewa lailatun, cewa shi wannan dare dare ne wanda la tambahu fi halkilab, karnuka ba sa yin haushi a cikinsa, ba za a ji kare yana yin haushi a wannan daren ba. Au ya ƙillu na bahul kilabu fiya, ko kuma ƙarancin a haushin kare a ciki, karnuka a ciki. Au annaha, ko kuma dare ne da la yanzu fiha matar, wata kan ruwa baya sauka, ba a ruwan sama a wannan daren. Malam ce fa hadha kulluhu ghairu sahin, duk waɗannan gabaki ɗaya abubuwa ne waɗanda ba su inganta ba, ba su wala yastaqim, kuma ba za a dogara da su ba, ba za su zama madogara ba, ba za su tsayu ba. Da haka ba za su abin lura ba, ba abin da za a dogara da shi ba, domin ba su inganta ba, babu dalilin da ya bayyana ingantacce game da haka. Fa'ida ta 34, malam ce al-muslimul labib yajtahidu fil ashr al awakhir kulliha wa fi ramadana kullihi. Malam ce al-muslimul labib, musulmi mai hankali, yajtahidu fil ashr al awakhir kulliha, zai wata kan yi ƙoƙari ne ya dage ya zage damtse na ibada da biyar Allah a goman ƙarshe ga baki ɗayansu, wa fi ramadana kullihi, da kuma ma a ramadana ga baki ɗayansa. An gane? Wa yakunu hammuhu mardatallah ta'ala, sai ya zama damuwarsa shine watakan yardar Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ya kunu himmuhu, ko kuma wa yakunu himmuhu mardatallah, ko kuma Ya zama da ya zama abin da ya ba mahimmanci, himmarsa shine neman yarda Allah, ko ya zama damuwarsa, ko kuma ya zama himmarsa, duk zai iya ɗauka. An gane? Ya zama damuwarsa, himmarsa ƙoƙarin samun yardar Allah Maɗaukakin Sarki fi umrihi kullihi, a cikin shekarunsa baki ɗaya. To musulmi mai hankali zai ƙoƙarin ya ga ya samu dacewa da ya nemi yarda Allah Maɗaukaki a shekarunsa gabaki ɗaya. An gane? Wannan in ya ɗauka, to sai ƙoƙarin a duk rayuwar shi. Damar Ramadan makaranta ce ta tarbiyya. Shine wancan littafin, Allah bani iko ya kai rayuwata in karanta shi, Ramadanun Fursatul Littarbiyya. Kuma da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la'allakum tattaqun, don ku samu taqwa. Mai sauri ka kasa ya wannan. Fa'ida ta 35: al'ibaratu fi husuli ajri wa thawabi lailatul qadri huwa al-ijtihadu wal ihtisabu al-ajri fiha, alimaha al-abdu aw lam ya'lamha. Malin ya ce al'ibaratu, abun lura, fi husuli ajri, wajen nema da samun a lada, wa thawabi lailatul qadar, da kuma sakamako na dare na lailatul qadar, huwa shine watakan abin lura, abin da zai sa ka samu lada da sakamako na lailatul qadar. Kamar da nake ba faɗi kan lokacin ba ne, yin aiki na ƙwarai, ka gabatar da aiki, to aiki, to ga hanyar da za ka samu lada da sakamako. Malam ya ce huwa shine al-ijtihadu, shine yin aiki, ƙoƙari, zage damtse, wahtisabul ajri fiha, ta hanyar da kuma nema da fata, an gane, da fatan samun lada a cikinta. Alima hal abdu, bawa, wanda bawa ya sani, aw lam ya'lamha, ko kuma bai san ta ba. Wata kan bawa yayi ƙoƙari wajen ya gaida damtse da ibada da biyayyar Allah da kuma neman da kwaɗayin samun ladan da ke cikin wannan dare ɗin. Shin ya san daren, bawa ya san daren ko bai san daren ba, ya yi dai ƙoƙari ya nemi samun dacewa da lada a daren, an gane, ta hanyar yin aiki. Malai ce faman wafaqa qiyamuhu, dukkanin wanda tsayuwarsa, ibadarsa ta dare, sallarsa ta dare ya samu dacewa da imanan, wannan tsayuwar, wannan sallar mai dogon tsayuwa, wannan ibadar daren, sallar dare, raya dare da ya dace da imanan, yana mai imani da Allah, wa hatisaban, yana mai neman da kwaɗayi, hadhihi laila, da wannan a dare ɗin, to na la'ajaraha, to zai sami ladanta, wa hasala lahu fadluha, sannan kuma tagomashinta, falala da aikin alherinta zai same shi. An gane ko? Zai sadu da shi. Wa illam ya alama, ko da bai gane daren ba, idan dai duk yayi ƙoƙarin aikata ai Allah ya datar da yana mai imani da laliban da kwaɗayi, wannan yayi aikata ayyuka, to insha Allahu, kamar da yayi dogaro ne da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatul qadari imanan wa ihtisaba, to insha Allahu zai zama mai zai dace da watakan samun lada da sakamakon na daren, da kuma dukkan falala da alherai da tagomashi zai sadu da shi, ko da ya gane ya san daren ko bai sani ba, inda ya Allah ya datar da shi da ayyuka wannan na imani da kwaɗayi da neman a kwaɗayin dare ɗin. An gane? Malam ya ce fala yushtaratu liman adraka lailatul qadar, ba a sharɗanta ba ga wanda ya riski a lailatul qadar an ya alama annahu asabaha, cewa Shi ya san cewa ya dace da ita, ba a sharɗanta ba. Wa qad yakunu ba'du man lam ya'lam, yana kasancewa a wani sashi ga waɗanda suka sani bi lailatul qadar, da dare na lailatul qadar, afdala inda Allah, su ne ana samu kasancewa wani sashi mallam ya alam, waɗanda ba su sani ba, bi lailatul qadar, da dare na lailatul qadar, wata kan gane daren ko alamarsa, afdala inda Allah, su ne watakan masu falala a wajen Allah, wa a'la manzila, da kuma mafi ɗaukakar matsayi a wajen Allah, min ba'adi man alimaha, suna da falala da matsayi a wajen Allah akan sashin wasu waɗanda akan waɗanda sashi waɗanda suka san a daren, suna iya gane daren. Liquwwati ijtihadihi, domin ƙoƙarin ƙarfin ƙoƙarinsu da ibada, an gane, domin ƙarfin ƙoƙarinsu wa ikhlasihi, da watakan liquwwati ijtihadihi, domin ƙarfin ƙoƙarin shi, wa ikhlasihi, da kuma ikhlasinsa, tsantsar nufatar Allah da aikin, fi ta'ati rabbi, wajen a biyayya ga ubangijinsa. An gane? To wani yana iya zama bai iya ganewa, bai iya bambancewa, amma kuma yana watakan samun dacewa ne, yana da falala, yana da kuma a mafi ɗaukakan matsayi a wajen Allah, wanda yana kasancewa shi bai sani ba, bai wannan ba, amma saboda yadda ƙarfin ƙoƙarinsa da ikhlasinsa Allah ya data, yana da falala da matsayi a wajen Allah. Amma wani da yawa, to abin da malam yake ƙoƙarin watakan sanin alamomin, gane alamar, to ba wai shi ba ne sharaɗi ga wanda zai riska, a'a, kawai riska ga dacewa ga ayyukan wannan, domin da yawa akwai sashen waɗanda me watakan suka sani, an gane? Akwai wasu da yawa na sashi waɗanda ba su san, ba su gane alamar, to amma menene, amma sun fi matsayi da daraja da wannan da falala a wajen Allah sama da waɗanda ma wani sashin waɗanda suka sani suna gane alamar, an gane, saboda ƙoƙarin wannan ɗinsu. Da haka abin wannan shine aikin. 30, fa'ida 36, mala ya ce man waffaqa lil lailatul qadr faltakun baqiya layaluhu shukran lillah la futuran an ta'atihi wa la yakun min al-muthabbitin an ta'atillah. Mala ce man waffaqa, dukan wanda ya dace, lil lailatul qadr, da dare na lailatul qadr, faltakun, to ka kasance, baqiya layaluhu, ragowar dararrakinsa, shukran lillahi, yana mai godiya ga Allah madaukakin sarki. Wanda ya ga alama, ai yana fatan ai Allah ya data shi dare na lailatul qadr, to ragowar dararrakin ya zama mai godiya ga Allah madaukakin sarki, an gane, da ya datar da shi, la futuran an ta'atihi, ba ya gajiyawa game da biyayyar Allah. Ba da kawai ka dace ba shikenan sai ka koma bacci ka daina wannan, a'a, ka ci gaba, kada ka gajiya, an gane. Wala yakun minal muthabbitin, ba zai zama kuma daga cikin waɗanda suka yi sanyi ba, suke salalo salalo, an ta'atillah, game da biyayyar Allah maɗaukaki. Fa'ida ta 37, mala ya ce yushra'u lil mar'ati annal ha'ida wan nufasa'a ihya'u layalil ashir الأواخر بالعبادات والطاعات Illa salata wat tawafa wa illa salata ko illa salatu ko wat tawafu bil ka'bati wal i'tikafu fil masjid. Mala ya ce yushra'u lil mar'a, an sharɗanta wa mace, yushra'u lil mar'ati al ha'id, an sharɗanta wa mace mai haila, mai jini na al'ada, wa nufasa'i, wancan manga na dinga ce an sharɗanta wa yushra'u lil mar'ati al ha'id, an sharɗanta mace mai jini mai haila, wa nufasa'i, da kuma an sharɗanta mata masu haila. Yushra'u lil mar'ati al ha'idi, an sharɗanta mace mai haila, mai jini na al'ada, wa nufasa'i, da kuma mai jini na biki, jinin haihuwa, an sharɗanta ihya'u layali al-ashr al-awakhir, an sharɗanta raya dararrakin goman ƙarshe, bil ibadat, da ibadoji, wa ta'at, da ayyukan biyayyar Allah maɗaukakin sarki. Illa sala, sai dai sallah, illa sala, sai dai sallah, wa tawafa ko wa tawafu bil ka'aba, da kuma yin tawafi da a zai zama an sharɗan illa mafulum illa salata, sai dai sallah, wa tawafa bil ka'aba, sai da kuma yin dawafi da ka'aba, wal itikafa fil masjid, da kuma yin itikafi a masallaci. Wannan an waɗannan ba a yin, mai haila ba za ta yi ba, mai biki an haramun ne sai da cikakken tsarki. Malai ce fataqara ulqur'ana, sai ta karanta alqur'ani, duna, a cikin baka ce, duna an tamassal mushaf, amma kada ta shafi mushafin, sai dai a buɗe mata ko kuma ta karanta abin da ta haddace. Wannan duk babu dalili, duk da masala ce mai saɓani. Ko karanta mai saurari jinin al'ada, jinin mata da wannan matashiya da na wannan. Wa tadhkurullaha ta'ala, kuma za ta zama tana ambatan Allah Maɗaukaki, wa tastaghfiru rabbaha, kuma tana mai istighfari, neman gafarar ubangijinta, wa tad'uhu, tana roƙansa, wa tadarru ilaihi, kuma tana mai ƙasƙantar da kai gare shi. Wala taharimu nafsaha min fadli, kada kuma ta haramta wa kanta na falala, wa thawabi, da lada da sakamako, wa khairi, da alheri, lailatul qadari, na lailatul qadari, na daren lailatul qadari, kar ta haramta kanta koda tana jinin al'ada ko na haihuwa, to ta kasance ta yi dangin ayyukan alheri sai abin da ya haramta mata, domin ta samu falala da lada da sakamako da tagomashi da alherai na lailatul qadr. Wa idza kana al'udhru shar'i, idan ya zama akwai uzuri na shari'a, qad mana'aha qiyam hadhihi al-layali al-fadila, wanda waɗannan uzurai na shari'a suka hana ta tsayawa wannan a dare masu albarka, dararraki masu albarka, yin sallah a wannan dararrakin masu albarka ko raya waɗannan dararrakin masu falala masu albarka, raya su, yin ibada, sallah mai dogon tsayuwa, tsayawa musu, raya su waɗannan dararrakin masu albarka. Malam ya ce wa kana min adatiha, wanda zai kasance daga cikin al'ada, idan ya kasance daga ɗabi'ata da halayyata, qiyamuha kulli amin, tana mai tsayawa wannan daren, tana raya shi, tana dagewa wajen yin sallah da ibadu a wannan daren, sai wannan shekarar a dukkanin shekara, to sai ya zama wannan daren sai ya zo mata da wannan jarrabawa. Kai.
An gane, ya zo mata da jarrabawa bisa uzuri na shari'a. Malam ya ce falahal ajru bi niyyatiha, to tana da ladan niyya, kamar yadda hadisi ya wannan, wanda bawa ya nufaci yin aikin alheri sai wani dalili bai sa ya aikata ba, to zai samu menene? Zai zama yana da hasana guda ɗaya, lada 10, to za su ta samu wannan. Kuma wani hadisi ya wannan, idan kana yin aiki kuma sai wani uzuri ya hana ka, to za ka samu wannan ladan insha Allah. Tana da wannan ladan ko ladan niyya in Allah ya so. Fa fil hadis, haka ake fata, sai ka ce in Allah ya so, ba ka ce ai kun wannan ba. Malai ce fa fil hadis, yana hadisi, idza marida al-abdu, idan bawa ya rashin lafiya, aw safara, yayi tafiya, kutiba lahu, za a rubuta masa mithlu ma kana ya amalu, misalin irin abin da yake aikatawa muqiman sahihan, abin da yake aikata a halin zama na gida da kuma yake yi da yana ƙoshin lafiya. Idan lafiya ka kana ayyukan alheri a halin zama kana kaza, rashin lafiya sai ta zo ta hana ka ko tafiya, to za a rubuta maka irin wannan aikin, saboda wannan uzuri ne ya hana ka, baka da zaɓi a kai. Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito, lamba ta 2996. Fa'ida ta 38 ta ƙarshe, mala ya ce yukhrajul muslimu zakata fitrihi an nafsihi wa man ya'ul qabla al-fitri bi yawmin aw yawmayn. Mala ya ce yukhrijul muslim, musulmi zai fitar da zakata fitrihi, zakar fidda kansa, zakar konansa, an nafsihi, ga kansa, wa man ya'ul, da wanda yake ciyarwa ko yake ɗaukar ɗawainiyansa, qabla al-fitri, kafin yin sallah. An gane, kafin a ita sallah ɗin da me biyaumin, da yini guda, aw yawmaini, ko kuma yini guda biyu. Malai ce walau da fa'aha qabla salatil eid, ko da mutum ya zama zai bayar da ita kafin sallar idi ne, fa huwa afdal, to wannan shine ya fi falala. Ranar idin, ranar sallah, kafin a tafi sallah, to shi ya fi falala. Litakuna lahu tuhura, domin ta kasance gare shi tsarki, minan lagwi, na ga watakan yasasshun abubuwa na aiki da maganganu, warrafas, da kuma abubuwa na kwarkwasa da su batsa da basu kamata ba. Mala ya ce wa tu'matul lil masakin, ita zakar fidda kai kono tana kasancewa ciyarwa ga miskinai mabukata. Fa fil hadisi, ya zo a hadisi, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah, Allah daɗin tsira da aminci a gare da mutan gidansa, ya farlanta zakatal fitr, zakar fidda kai ko zakar kono, tuhuratan lissa'im, ta zama mai tsarkakewa, mai ta tsarkakewa, tsarki ga mai azumi, minan lagwi, na daga yasasshun lagawu, warrafas, da kuma kwarkwasa, yasasshun ayyuka, lagawu da kuma kwarkwasa da abubuwan baza, wa tu'matan lil masakin, da kuma ciyarwa ga miskinai mabukata. Mala ya ce rawahu Abu Da, Abu Da ya rawaito, lamba ta 1609, wa Ibn Majah, da Ibn Majah 1827, wa hassanahu al-Albani, a shukul Albani ya hassana hadisin. Mala ya cike da wasu baitoci, ya ce shahru Ramadana qaruba rahiluhu wa azifa tahwiluhu wa innahu شهر رمضان قرب رحيله وأزف تحويله وإنه شاهد لكم أو عليكم بما أودعتموه من الأعمال، فمن أودعه عملا صالحا في ختام الشهر فليحمد الله على ذلك وليستبشروا بحسن الثواب، فإن الله تعالى لا يضيع أجر من أحسن عملا، ومن أودعه عملا سيئا فليتب إلى ربه توبة نصوحا، فإن الله تعالى يتوب على من تاب. Malam ya ce shahar Ramadana, watan Ramadana, qaruba rahiluhu, watakan karewarsa ya kusanto, ya taho, Ya kusa da karewa. Wa azifa tahwiluhu, canjawarsa ya matso kusa. Wa innahu shahidun lakum, shi Ramadana mai shaida ne a kanku, gare ku, aw alaikum, ko akan ku, mai kyakkyawan shaida da kuma mummunan shaida. Bima auda'tumuhu min al'amal, na daga abin da kuka bashi na amana, abin da kuka bashi na amana, game da amana da kuka bashi na ayyuka. Malam ya ce faman auda'ahu amalan saliha, duk wanda ya bashi a amana na aiki na ƙwarai, fi khitami shahr, na cikawar watan, falyamhadullaha, ya gode wa Allah, ala zali, game da akan haka, wal yastabshir, yayi bushara, ya farin ciki, bi husni thawab, da kyakkyawan sakamako da lada. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah Maɗaukaki, la yudhi'u ajra man ahsana amala, baya tozarta ladan wanda ya kyautata aiki. Wa man awda'ahu amalan sayyi'a, dukan wanda ya bashi amana aiki mummuna, falyatub ila rabbi, ya tuba ya kuma zuwa ga ubangijinsa, taubatan nasuha, tuba nagartacce. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah Maɗaukaki, ya tubu alaman taba, yana gafar, yana karɓar tuba, yana amsa tuba ga wanda ya yi tuba, yana karɓar wanda ya kuma gare shi. Malai aji lamba ya ce Majalisu Shahri Ramadan Libn al-Uthaymin. Wannan littafin muna nan za mu karanta shi a makarantar mun Allah ya da. Safha shafi na 224, bi tasarrufin yasir, da wani canji wannan matsakaici ba mai yawa ba. Nas'alullah ta'ala, malam ya ce muna roƙon Allah Maɗaukaki, ni ma haka nake wannan addu'a, an yi balligna lailatul qadar, ya sadar da mu, isar da mu dare na lailatul qadar, wa an yu'inana fiha, kuma ya taimake mu, ya agaza mana a cikinta, ala ta'ati, a bisa yi masa biyayya, wa alagtina mi thawabiha, da kuma nema cin gajiyar sakamako da ladanta, wa an ya khatuma lana Ramadana bi magfiratihi, ya cika mana Ramadana da gafararsa, wa ridwanihi, da neman da yardarsa, wa li'itqi min niranihi, da kuma ‘yantawarsa daga ‘yantawa daga wutarsa, wa an ya ja'alana fi, kuma ya sanya mu a cikinsa, min alfa'izin, daga cikin rabautattu waɗanda suka rabauta, almaqbuliyin, waɗanda suke karɓaɓɓu, aka karɓi aikinsu. Amin, amin ya Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga ubangijin a talikai. Ni ma wannan shine abin da nake wannan. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace, kurakurai Allah ya gafarta mun. Wannan shine ƙarshen wannan littafi. Za mu ɗora da wani karatu na gaba. Abin da ya faru na kurakurai Allah ya gafarta mun, na tuntuɓe Allah ya saka malamin alheri. Waɗannan kasusan Allah albarkace su, ya saka musu da alheri. Allah ya sa mu dace da wannan dare lailatul qadar. Wannan addu'a da yayi, ni ma ina yin irin ta, kuma ina roƙa muku Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu ya rabbal alamin. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ka sa mu dace da wannan dare. Allah ya sa mana albarka a waɗannan karatuttuka. Allah ya sa mu dace da waɗannan, mu dace da wannan daren. Duk abin da aka samu na kuskure ko tuntuɓar harshe, ƙarancin ilimina ne. Allah ya bani ikon ya ƙare da ilimi mai amfani. Rabbi zidni ilman nafi'a, rabbi zidni ilman nafi'a, rabbi zidni ilman nafi'a. Allah ya taimake manufa ta da'awanmu da makarantarmu. Allah ya agaza mana, Allah ya tallafa mana. Allah madaukakin sarki ya biya bukatunmu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya mana rahama. Allah ka sa mu dace da wannan daren. Allah ya sa mana albarka a dukkanin al'amuranmu. Allah ya zo mana da alheri, Allah ya sa mu da alheri da falalarsa da gafararsa. Duk waɗannan addu'o'in da malaye, Allah ya karɓa mana, Allah ya amsa. Ya ya qayyum, ya ya qayyum, يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم أتق رقابنا من النار من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وآبائنا وأزواجنا وأبنائنا وذرياتنا وإخواننا ومشايخنا ومن أحبنا فيك. اللهم أتقنا جميعا من النار. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya mu da ƙasashe da yankunan mu na arewa. Allah ka karya makiyan mu, ka karya su, ka yi mana maganin su ya rabbal alamin, ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka allahumma, muna muku fatan alheri. Allah ya taimake mu a sharuwa lafiya. Allah ya sa mu dace da wannan lailatul qadar din. Allah ya datar da mu da raya daren da ayyukan alheri ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.